Assalamu alaikum. So ga table nan na vitamins, source ɗinsu, inda aka samun su, wato abincin da ake samun su, da importance ɗinsu, muhimmancin su kenan, da kuma deficiency, idan ba su me mutum zai ji ko kuma ya jiki zai kasance. Muna da na farko vitamin A. Vitamin A shi ana kiransa retinol. Shi vitamin A oil soluble ne, ba narkewa a ruwa sai dai a fat kenan. Shi kuma source ɗinsa shine ana samun sa idan ka ci liver ko ka sha red palm oil, wato manja, da kidney da tomatoes da su egg yolk, ƙwanduwar ƙwai, da carrot, wato karas kenan, da kuma green vegetables, wato su alayyaho da sauransu. Amfaninsa nan shine yana kawo healthy growth. Na biyu, healthy eyes and skin, da fata da ido za su yi kyau. Sannan akwai higher body resistant to disease, zai sa jikinka ya zama yana da kariya sosai ga cututtuka. So deficiency ɗin vitamin A yana kawo retarded growth, girman ka ma zai ɗan samu tsaiko. Sannan akwai night blindness, mutum zai kasa gani da daddare. Sannan kamar yadda muka ce akwai dry and scaly skin, fatarsa za ta bushe haka, tana wani ɗan scales haka a jikinsa, to tana saɓa-saɓa. Akwai defective tooth formation, shi kansa haƙora zai samu matsala wajen sa, zai zama ba ƙarfi. Kuma za a samu reduced resistance to disease, ya zama yana da ƙarancin kariya ga cututtuka. Sai vitamin B complex, shi water soluble ne, ana ce masa thiamine. Water soluble ne wannan vitamin ɗin, wato yana narkewa a ruwa kenan. Ana samun sa ta cin yeast da milk da groundnut da palm wine da beans, akwai rice, akwai wheat, akwai liver, akwai chicken, akwai kidney, egg yolk da kuma green vegetables. Duk idan mutum yana cin wannan zai samu vitamin B. Su function ɗinsu ko amfaninsu shine proper growth, sai proper function of the heart, wato ya zama zuciya tana aiki yadda ya dace, da muscles, da tsokar namansa, da kuma nerves, jijiyoyin kai saƙo kenan. Sannan akwai carbohydrate metabolism, ya zama shi carbohydrate ɗin ya yi amfani a cikin jiki sosai, to shi ma sai da vitamin B. Rashinsa yana kawo cutar da ake kira beriberi. Sannan akwai retarded growth, rashin girma, akwai loss of appetite, mutum ya ji baya son cin abinci ma, da kuma weight ma gaba ɗaya ya zama nauyinsa ya ragu. Akwai nervous disorder, cuta ta wato ƙwaƙwalwa kenan, ta jijiyoyi. Sannan akwai shi ma less resistant to fatigue, ya zama baya iya jurewa gajiya. Sannan akwai vitamin B2 wanda ake ce mashi riboflavin. Shi vitamin B2 shi ma water soluble ne, kuma ana samun sa, source ɗinsa a meat, egg, milk, yeast, liver da green vegetables. Sannan function ɗinsa akwai proper growth, akwai healthy skin, akwai proper functioning of the eyes, akwai kuma carbohydrate shi ma metabolism. So deficiency ɗin vitamin B2 ko riboflavin shine visual disturbance, mutum zai riƙa gani haka haka. Sannan akwai eye pain da kuma in bright light, idan an haska ma ko ka shiga haske za ka ga idonka na ɗan zafi. Overflow of tears, za ka ga kawai wani lokaci hawaye na fitowa daga idonka ba tare da ka yi kuka ko jin wani abin kuka ba. Sannan idon ma kuma zai zama red, ya ja. Akwai wrinkling, ya zama za ka ga duk ka yi wrinkling, wato kaman ido ya tattauye haka, fata fuska ya zama kaman tsoho-tsoho. Haka kuma za ka ga an ɗan samu ɗan tsagewa haka a gefen bakin mutum, sai ka ga ya ɗan tsatstsage.
So wannan kenan. Akwai niacin. Shi niacin shine ascorbic acid. Shi ma water soluble vitamin ne. Shi niacin ana samun sa a meat, fish, egg yolk, liver, yeast, rice, wheat, potato da kuma green vegetable. Shi ma function ɗinsa shine akwai proper growth, akwai proper function of the alimentary canal da nervous system. Sannan deficiency ɗinsa shine skin eruption, wato fata za ta riƙa ɗan abun nan kaushi haka, tana tsagewa. Sannan akwai disorder of the digestive system, ya zama ana samun matsalar ciki haka na ɓangaren digestion, wajen narkar da abinci. Sannan akwai pellagra, shi ma dai wani cuta ce. Sannan akwai nervous disorder, su zama jijiyoyi haka masu kai saƙo ana samun matsalar haka da su. Sannan akwai folic acid. Shi folic acid shi ma water soluble vitamin ne. Ana samun sa a yeast, egg yolk da kuma green vegetables. Shi function ɗinsa shine necessary ne for growth and formation of blood cells, wajen girma da samar da ƙwayoyin halitta na jini. Idan babu folic acid, to akan samu matsala na deficiency na anemia, wanda yake anemia ƙarancin jini kenan. Yara kuma akan samu wato deformation na bones, wato ƙashi ya zama bai samu sosai yayi ƙwari ba. Sannan kuma akwai bleeding of kidneys ma, wato zama ana ganin jini a cikin fitsari, ta yadda ƙoda kenan yana ɗan fitar da jini, bleeding kenan na kidney. Sannan akwai vitamin B12. Shi vitamin B12 shi ake kira cyanocobalamin. Cyanocobalamin shi ma water soluble vitamin ne. Ana samun sa a green vegetable, liver, milk, egg yolk da kuma lean meats. Shi yana samar da red blood cells ne. Sannan deficiency ɗinsa is shi ma anemia ne wanda yake is fatal, pernicious, wato yana da hatsari sosai rashin jini ɗin da yake kawowa. Sannan akwai poor growth, shi ma rashin girma sosai haka. Sai vitamin C wanda ake ce masa ascorbic acid. Shi ma water soluble ne. Shi vitamin C ana samun sa a 'ya'yan itace irin citrus fruits, su oranges, grapes, su lemons, su tomatoes, leafy vegetables da kuma potato haka. Vitamin C yana taimakawa, vitamin C, wajen maintaining the strength of blood vessels, wato jijiyoyi da suke ɗaukan jini, yana taimakawa su zama sun tabbata da ƙarfinsu da wato waƴannan jijiyoyin. Su ma kuma vitamin C essential ne wajen development ɗin gum, wato dadashi na haƙori da shi kansa haƙori ɗin. Sannan akwai healthy growth, shi ma dai a samu girma da yake mai kyau. Sannan akwai reduction of blood cholesterol. Akwai kitse da ake ce masa cholesterol, to yana a cikin jini. To wannan vitamin C yana taimakawa wajen rage shi. Idan akwai deficiency, mutum bai samu vitamin C ba a jikinsa, akan samu scurvy, ciwon ciki, wato cutar scurvy, wanda za ka ga dadashi yana jini haka haka. To shi ne scurvy. Sannan akwai loosening of teeth, shi ga haƙora su riƙa ɗan rawa haka da kuma kumbura na su dadashi ɗin. Sannan kuma idan mutum ya ji ciwo sai ya ga ya ɗan jima bai warke ba. Shi ne delay healing of wound kenan. Akwai internal bleeding ma na tissues, kawai tsokan nama sai su riƙa zubar da jini ta ciki. Akwai bleeding under the skin around the joints. Haka kuma akwai wannan zubar da jini ɗin wato a gaɓoɓi da kuma ƙasan fata haka. To sai vitamin D. Shi vitamin D ana ce masa calciferol.
Calciferol. Calciferol oil soluble ne, ma'ana yana narkewa ne a oil. Ana samun vitamin D idan mutum ya ci liver ko fish ko liver ko fish liver ko oil ko egg ko milk ko kuma ya ɗan ya ji hantsi haka, sunshine, shi ma yana samar da vitamin D. Shi vitamin D yana amfani ne wajen regulation of calcium da phosphorus absorption, ma'ana yadda calcium yake amfani a jiki da kuma mutum ya riƙa phosphorus ya shiga cikin jikinsa. Sai building and maintaining of bone and teeth, yana gina ƙashi da kuma zama da haƙora haka. Rashin vitamin D yana kawo rickets. Shi rickets shine poor development of bones, kuma ƙashi bai samu ya bunƙasa ya girma sosai ba, ya yi ƙarfi sosai ba, wanda mutum sai ya ga ya yi cassa haka, ƙafarsa ta ɗan kwalmaɗe haka. Cassa shine bow leg kenan haka. Sannan akwai poor development ma na pelvic bone, wato ƙashin mara ɗin a mata kenan, wanda hakan yakan iya jawo matsala a lokacin haihuwa. Hakanan haƙori yana samun shi ma tasgaro wajen ya yi ƙarfi ya bunƙasa sosai. So akwai jin zafi a ƙashi da kuma karaya haka a tsofaffin mutane. Za su riƙa jin zafi haka cikin ƙashinsu da kuma nan da nan mutum ya karye. Akwai vitamin E wanda shi ake ce masa tocopherol, shi ma oil soluble ne. Ana samunsa a green vegetable, butter, milk, meat da kuma egg yolk, ƙwanduwa kenan. Shi aikinsa shine normal function of the reproductive organs, ya zama sassa da suke da wato tsaki da ruwa wajen haihuwa suna girma yadda ya dace. To su rashin vitamin E yana kawo sterility, wato rashin haihuwa kenan a wasu dabbobin, da kuma mutuwar mahaifa, wato mutuwar ɗan tayin mahaifa, wato shine embryo ɗin ya zama ya mutu, dead. Akwai destruction of liver cells da anemia, ya zama cells na liver sun lalace da kuma kawo anemia, rashin jini kenan. Akwai kuma weak muscles, wato ka ji tsokan namanka na ƙwanjinka duk ba su da ƙwari. Akwai vitamin K, shi vitamin K oil soluble ne, kuma ana samunsa a green vegetables, egg yolk, liver da tomato. Shi ma for normal clotting of blood, wato idan mutum ya ji ciwo, shi ne yake daskarar da jini ɗin ya daina fita. Sannan kuma wajen normal liver function, wato aikin hanta ya zama cewa yana yi normally ba tare da matsala ba. To idan babu vitamin K, mutum yana iya samun matsala na clotting ɗin blood ɗinsa, ma'ana in ka ji ciwo sai ya jima bai ƙafe ba, jini ya ta zuba. Sannan za ka ga akwai bleeding, wato jini yana zuba nan da nan, ka ga mutum hancinsa yana zubar da jini da sauransu. To waɗannan su ne dai vitamins da source ɗinsu da function da deficiency ɗinsu. Allah ya sa mun gane. Salamu alaikum.